Na rantse da Allah, duk wanda ya kashe Dr. Idris, ni ma sai na kashe shi. Wannan shine maganan gaskiya kenan. Ba ma tsoron ku fa, billahi allazi ba ma tsoron ku. Kar ku ga dan muna fitowa mun shiru ko kesin magana shi kada yake magana, ko zata abun baya zuciyar mu. Har ku fito ku yi magana ku ce a kashe shi, inda kai ne wani da ka kashe shi. Abun da kuke kulla kullum bakin cikin ku kenan shi. Wallahi duk wanda yake ganin uwarsa ta haifu ya zo shi. Har wani ku zo masallacin, to ku zo masallacin. Wallahi ku zo ku masallacin. Wallahi idan kun ga kun iya wani abu, mu dai duk kun kashe mu ne. Sai dai kun kashe mu gabaki ɗayan mu. Dan ba zai yiwu ba. A gaban mu hakki ne wallahi mu kare rayuwar malamin, wallahi da yake karanta da mu hakki ne mu kare shi. Wallahi hakki ne. Karantarwa ma irin na addini. Karantarwa ma na irin na addini ba ku zo ku yi abin da da ku zo ku yi. Jahili ya buɗi baki wannan maganan, kana matsayin a jahili da kai ka fito ka ce za ka kashe malami saboda baka da kunya. Baka da kunya har ka ce da kai ne wanda ka kashe shi yayi mana, ya san ba zai iya ba. Ya san ba zai iya ba ne yayi mana. Malami ka ce za ka kashe malami. Wallahi wallahi kun ji ni dai na yi rantsuwa, wallahi a ce wa kashe shi duk yanda zan yi, billahi lazi iya ƙarfi na hidai inda bara na yi ta kare duk inda dan yi, sai dai in ban gane wa ya kashe shi ba, saboda rashin tabbatar da wanda ya kashe shi kar in je in ci hakkin wani. Wallahi sai dai in ban tabbatar ga wanda ya kashe shi ba, wallahi sai ni ma na kashe shi. Ko dai a kashe ni ko a kashe shi duka, wallahi sai an yi ɗaya, sai dai duka mu mutu. Amma ba zai yiwu ba a ce ga wanda ya kashe shi a zo a ce ga wanda ya kashe shi, wallahi mu haƙura, wallahi ba zai yiwu ba. Saboda haka yaudaran kanku kuke yi, sai dai ku mutu da baƙin ciki, ba abun da za ku yi da wannan ta riga ta yi ƙarfi ba ta ginu, ba za ku iya komi a da wannan ba. Ku yi haƙuri kawai. Yawa, ku yi haƙuri kawai, wallahi ba abun da za ku iya, ba abun da za ku iya. Wannan kumfan baki ne da kuke yi. Yawa, kumfan baki ne da kuke yi, da son zuciya, da zalunci. Ɗan iska zai ci gaba da iskancin shi, matsafi ma zai ci gaba da tsafin shi, ina ruwansa da harkan karantar, ina ruwansa da harkan malanta. Har da kai ne wane da ka kashe shi, to ka kashe shi, ka kashe shi, ka kashe shi. Ina da ka kashe shi ne shine yawan ka kashe shi. In ka mutu kai daka dawama, wallahi kwana ɗaya ba da ka ƙara ba. Duk wanda ya kashe daka wallahi ba zai ƙara kwana ba, kwana ɗaya da ka sani wallahi ba zai ƙara ba, ba zai ƙara ba. Sai dai in fa ba ma raye fa. Wallahi idan dai muna nan, kun ga wannan magana har zuciya na, wallahi in dai muna raye ba ku isa ba. Wai saboda ma kunyatar da mu, wai har masallacin zai turo a zo a kama shi. Ai baka isa kai wannan ɗanyen aikin ba wallahi. Ai shi ya sani me yasa ya kasa, shi ya sani me yasa ya kasa. Ya fi ka tashanci, ya fi ka iskanci, me yasa ya kasa yi haka? Me yasa ya kasa yi haka? Shi ba zai iya ba ne, shi ba zai iya ba ne, ba zai iya ba, ya san ba zai iya ba. Wallahi ya san yaudaran kanshi yake, kuma yaudaran kanku kuke. Kwanciyar hankalinku shine wallahi kada ku yi, kar ku zo ku yaudari kanku, kar ku zo ku yaudari kanku, kar ku zo ku yaudari kanku. Ba abin da za ku yi ma da a wannan. Wallahi duk wanda yake son ya shiga tashin hankali, wallahi shine zai taba shi. Wallahi wanda yake so ya shiga tashin hankali zai taba dokta a gaban mu. Wallahi ku kiyayi mutane, ba ku san waye mutane ba. Kuna ganin kawai kes in kaman ko kuna ganin mu a rigan karatu, muna yin karatu ɗalibai. Eh, ina ɗalibai, kowa in ya ajiye karantarwan ya zama ɗan iska, zai iya yin duk abun da ya dace. Duk wanda yake ganin ƙarya ne kuma ya zo shi. Ai shekara da shekaru ba wanda bai san masallacin bai zo shi mana. Saboda rashin tsoron Allah, wai har wani jahili shine yake cewa a kashe malami. Jahili zai faɗi wannan, jahili dai faɗi wannan, wai ce a kashe malami saboda rashin tsoron Allah. Ba ka da tsoron Allah. Wai da kai ne ƙaura da ka jima da kashe shi, to ka kashe shi, ka kashe shi. Allah wasu dai babu ilimi a cikin hidimansu, babu ilimi. Sai ga ta mutum mai ilimi ne amma jahili ne, ba sa karatu sam sam, duniya ne a gabansu. To ku ci gaba da gina duniya, wallahi da ku haɗu da Allah, za ku haɗu da Allah. Mu haƙƙi ne akan mu sai mun faɗa muku saƙon Allah. Ku ta yaƙan mu, ku ta kashe malamanmu, ku ta kashe inda abun da kuke so kenan, ku ta kashe malamanmu. Amma dole mu faɗa muku gaskiya, wala dole mu faɗa muku gaskiya, hakki ne akan mu. Wallahi sai mun faɗa muku gaskiya, sai dai ku kashe mu. Kuma ba dawama da ku yi a duniya ba, ba dawama da ku yi a duniya ba. Idan kun
Sarki zaki, waɗannan maganganu na wannan matashi mai suna Injiniya Haruna Adam Asalafi maganganu ne da.
Na'am, Sheikh.
Da suke nuna ɗayan biyu, ko dai jami'an tsaro sun gafala ga aikinsu, ko kuma da gangan suka yi haka don me? Don su kafa masa hujja.
Kai. Na ce muku wannan.
Sarki Zaki, tun da aka fara wannan maganar, maganar kisa ba na jin ta sai dai a wurin Idris da ɗalibansa. Amma wallahi ban ji kalmar maganar kisa ba a wurin gwamna, ban ji ta ba a wurin wani ɗan ɗarika, ban ji ta ba a wurin wani ɗan shi'a, ban ji ta ba a wurin wani baƙadire. Babu wani wadda na ji kalmar kisa, amma na ji a wurin Idris, na ji a wurin ɗalibansa. Me yasa?
Shai, na ce maka yana man, kaga duba ya maida almajiransa duka ɗibgaggu. Ka gane? Kamar ɗibgagge ne ya maida almajiransa duka ɗibgaggu. Saboda Saboda yau wa ya kawo batun kisa?
Gaskiya ne.
Kai ke batun kisa. Kaga irin ya manipulate hankalin yaran dukkan almajirai.
Shi ne. Sosai, sosai, sosai.
Kai ke batun kisa, kai ke ta batun kisa, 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 kisa. Yanzu kai wanda ka fito ka zo kai wanga magana, kana iya kai da iyalinka kuna zaman lafiya, maganar bakinka ya jawo maka magana. Baki ya jawo maka magana. Iyalinka ana zaman lafiya, bakinka ya jawo maka magana. Akwai ɗaya almajirin shi Idris da aka zo za a kama shi, shayi wallahi shi ɗan sandan ciki ma wanda zo za kama shi, wanda zo kaga duk da bakin da yake yi yana rigima, ya yi kaza, ya yi kaza, da aka zo za kama shi, haƙuri yake ba 'yan sandan, haƙuri yake ba da Da ya kusa da ɗan sandan, na sandan wai bakin shi wari, wari ma bakin shi wari.
Sarki Zaki.
Ya zo yana, amma kan social media yana ta baki ya yi kaza, ya yi kaza, amma an zo an kama shi an wuce da shi. Da aka zo za kama shi, haƙuri yake bayarwa, haƙuri yake ba 'yan sanda. Kai ka zo ka jawo.
Sarki Zaki.
Na shek.
Ina fatan ba kana magana akan yaron nan ba ne, ko da yake kai kana iya magana akan Ni abin da yasa ba zan yi magana a kansa ba, Sarki Zaki, dalilan biyu ne zuwa uku.
shi yaron nan da shi.
Ta yiwu ko ba ku ba shi uzuri, ni ina ba shi uzuri gaskiya.
Kai.
Uzurin yana yaro, ɗaya daga cikin abokanaina ɗaliban mahaifinsa ne. Yana yaro ya samu matsala na rashin lafiya, to abokin nawa yana daga cikin masu zuwa su je su siyo kifi su zo su ɓare suna bashi. Sannan wannan ciwon ba so ɗaya kawai ya tashi masa ba. Haka lokacin da kishiyar mahaifiyarsa 'yan biyu ta faɗa rijiya, nan ma ciwon ya sake tashi masa. Saboda haka ni tunda na san bai da lafiya, na sani gobe-gobe zai zagi izala, jibi-jibi ya zagi shi'a, gata-gata ya zo ya zagi salafancin da yake yi. To tunda na san yana da wannan uzurin, ni shi yasa za ka ga bana taɓa shi, sai dai duk abin da ya sai ce Allah ya baka lafiya Garba. Amma in ka cire wannan ni ban taɓa shi, Sarki Zaki. In kuma abin da yake yi, in ya ji daɗin makirfon ya yi kumfan baki a gaban jama'a ya dinga abubuwan da ba su dace ba, wannan ya rage masa gaskiya, Sarki Zaki.
Shai, ina ganin kaman abin da muke gani, wallahi wasu ba su ganin kan da muke gani. Kaga irin haka, ka fara sa kisa, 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 kisa. Kan da aka form Boko Haram kenan fa, kana form wani ta'addanci, wani grupin ta'addanci. Domin har ɗaya yana cewa wallahi ya kashe ya kuma ana nan ba taɓa jin batun kisa bakin su ba. Kai kada kisa kisa.
gaskiya ba
Yanzu ga almajirai sun fito, wanda ya fito karara. Kuma kai Malam Idris a baya ka ce wai Zakzaki yana manipulate hankalin mutane, yana kai su Abuja na kashe su. To yanzu kai ne yaran
shi kuma yanzu gashi yana gida yana harzuka mutane su je a kashe su suma. Ala ayi hali. Sarki Zaki, mu je zuwa clip na gaba.